To za ka cire mutu'ar hajji a ciki. To anan ne sai 'yan Shi'a suka shigo da wani dalili. Har ma shekarun baya suka so su rudu social media, duk da lokacin social media ba irin ta yau bane. A lokacin da WhatsApp ke tashe, lokacin kasa mutane sun fi yin WhatsApp, kowane karatu a WhatsApp yake yawo. Akwai group group ta malamai, mutane sun fi mai da hankali a nan kafin wa'innan. Lokacin ba ma TikTok, Facebook ma bai gama kankama sosai ba. Duk lokacin gwagwarmayar da muke da Shi'a da martani da muke wa juna a cikin WhatsApp group na WhatsApp muke yin shi. Dan akwai wata group da ina ga har yanzu bai goge ba, sama da shekara, kusan shekara 10. Sunan Shi'an, sunan group din shine da 'yan Shi'a ne, da malaman Shi'a ne, da malaman sunna, da ɗaliban sunna a cikin group din. Amma mu muka assasa group din. Sunan group din shine Al-Shi'a As-Sunnatu wa Shi'a fil Mizan, sunna da Shi'a a mizani. So akwai wani malami ɗan Nijar, ana ce mishi Konni, sunan shi dan Konni ne, sunan shi dai na manta, Ismail Konni. Za a gan shi a media, ya shahara da zagin Sayyidina Abubakar. Dan Nijar ne. So mun sha bugawa da shi. To tun a lokacin ma ni ban ma ba a cika damuwa da profile na ko hotonka ba. Mun sha bugawa da shi a wancan shekaru. To ni sai na gan shi a media kwanan da ma sai na tuna ai lokacin nan da shi muka dinga bugawa game da kaddiyar sahabbai da sauransu. To ya tsani sahabbai fiye da nake tunani. Dan kwanan nan naga wani bidiyon shi yana zagin Sayyidina Abubakar da Umar. Karara yana ambatar sunansu yana zagi. So shi wannan shi an tashi ta tsananta. So wannan al'amari na abin da ya shafi, sai suka tashi, tunda an ce malam ya ce ya khuruju bi zalika mutu'atul hajj, banda mutu'ar hajji a ciki. To sai ka koma cikin Suratul Baqara ko aya ta 191. Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah ko fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta tablugha al hadiya hadiyu malhilla ko faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati. Haka Allah ya fara, faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hajj faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila zalika wa lam liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Kaga anan muhalli shahid, faman tamatta'a bil umrati. To a cikin Umdatul Ahkam ko Umdatul Ahkam akwai wani babi da malamai suka yi, sunan babin shine babu mutu'atul hajj. A cikin babin akwai hadisi cewa Allah bai haramta mutu'a ba ila yaumil qiyama. Akwai wannan. Sai suka yanko wani karatun Umdatul Ahkam ta Malam Ja'far, sai suka datse maganar da Malam Ja'far yake yi. Shi Malam Ja'far yana faɗin cewa wannan mutu'ar ta hajji tana nan a halal har kiyama, Allah bai haramta ta ba. Me kenan mutu'ar hajji? Ba mutu'ar mata ba. Kaga hajji menene? Hajji ta, tunda muna da hajji kala kala, akwai hajji kirani, akwai kirani, akwai ifradi, akwai kuma hajji tamattu'i. Sai suka ce to da suka tashi sai suka datsa maganar Malam Ja'far, yace daidai inda Malam Ja'far ke cewa ita mutu'ar nan tana nan halal ne ila yaumil qiyamati, har zuwa ran kiyama. Sai suka datse, sai suka yanke, sai suka dinga turawa group group, ai Malam Ja'far ma ya yarda mutu'a halal ne. Lokacin sama da mutane 50 sun turo min wannan, ɗaliban ilimi mata da maza suka dinga tura min. Doki an san lokacin mu muke dealing da Shi'a a cikin WhatsApp group. Aka turo min, malam fa mun shiga uku mun lalace, Malam Ja'far shi ma yanzu dama an daɗe ana ɓoye wannan karatun ba a fito da shi ba. Sai na ce ku ce ma wanda ya datso karatun ya nemo complete karatun. Sai na dinga aikin neman wannan karatu, sai Allah ya taimake ni sai na samu karatun da Malam Ja'far.
Sai na kawo daidai gurin da Malam Jafar ke fada, sai kuma na kawo wannan babin da Malam Jafar ke magana cikin Umdatul Ahkam, daidai inda yake maganan hajji tamattu'i, amma sai suka dare suka ce hajji mutu'a ake nufi. Yan Shi'a sun kware wajen wannan al'amura. Yanzu irin wannan iktisaran da zaka je ka samu ilmul hadis, zaka tadda irin shi da yawa. Misali, wani dan Shi'a ya taba zuwa ya ce min, ya ce Allah ya tsine wa Muawiya. Na ce mai Muawiya ya yi? Sai ce ai Muawiya dan ta'adda ne. Sai na ce mishi me ta'addancin da ya yi? Sai ce Muawiya ya taɓa aikawa aka saro mishi kan wani mutum da ake ce mishi Amru bini Zi Jaushan. Ina ji kamar sunan haka yake. Amru bini Zi Jaushan ko bi Zi Jaushan ne ko bini Zi Jaushan. To ina ji sunan da na manta yadda asalin sunan yake cikin littafan tarihi. Sai ce gashi ga inda Muawiya ya tura aka yanko shi masa kansa, kuma musulmi ne. Sai na ce kawo man, kawo man, kawo man inda ai na aka faɗa aka. Sai ce a cikin Albidaya wan Nihaya. Na ce to shikenan, fala man shafin. Sai ce a in je in duba. Shi ba zai faɗi shafin ba, amma in je in duba a cikin Bidaya wan Nihaya. Na ce to shikenan. Sai na je na ɗauko Albidaya wan Nihaya, sai na duba, sai na nemo daidai gurin. Sai na ce eh, Muawiya ya sa an je an yi saro mishi kan Amru bin Zijawshan. To amma ga yaman kai dan Shi'a, waye Amru, waye shi? Ka misali, kana zaune ne a nan, sai aka samu wani shugaba bayan Tinubu ya sauka, kawai ana zaune sai je sa aka yanko kan Turji. Eh, kaga yanzu kai da baka san Turji ba zaka ce me aka yi? An kisan kai. Abinda zaka faɗa kenan, zaka ce an kisan kai. To sai na fara tambayan shi, na ce to ga ya mun waye Amurin? Sai ce musulmi ne mana. Na ce a wani iri? Da na ga yana taɓa rabaran baki, shi ma kanshi bai san tushen labaran ba. Sai na ce mashi to ka karanta, bari in ɗauko maka hoton wajen. Kaga a cikin Albidaya ɗin nan, gashi Amrun nan yana cikin mutanen da suka yi musharaka wajen kisan Sayyidina Usman. Ba mun karanta kisan Usman ba? To yana cikin wayanda suka kashe Usman. Sannan ai bayan kisan Usman, ai dalilin da yasa suka yi fada da Aliyu kenan, kan a nemo wayanda suka kashe wa Usman kafin a nada Sayyidina Ali. Ba yana daga cikin rikicin su aka yaƙin Siffin da yaƙin Jamal ba? To yanzu mulki ya zo hannun shi, ɗaiɗaikun wa'inda suka rage, wa'inda ya san su, to sai dinga bi yana sa ana kamo su ana kashe su. Ya yi daidai ko bai ba? Da na kawo mishi wannan sai ya gudu, sai ya gudu, sai ya ƙi magana. Sai na ce to kaga yanzu ga ranan karatun tarihi. Idan baka karatun tarihi, kar ka yadda ma magana ya haɗa ka da ɗan Shi'a. Yanzu ba muna cikin Muharram ba ne? Ana ta bala'in an kashe Husaini. To matsala ma ta farko da zaka fara rikici da ɗan Shi'a, shin mutuwan Husaini ta kai mutuwan manzo Allah? Dan Allah, wace tafi zafi? Ta manzo Allah. Har annabi yana faɗa ce cewa me, duk wanda yake neman, yake da wata fitina da ke damun shi a rai, annabi ya ce ya tuna fitunan mutuwa ta tafi wannan fitina da ke damun ka. Kenan idan za a yi zaman makoki, a yi tashin hankali, a tada ƙura, a tada hazo akan wani ya mutu, waye kamata a yi? Manzo Allah. To kana nufin Husaini ya fi annabi ne? Sai muka ce a. Sannan idan har wani ya zo unguwarku, misali da zan muku physical example game da kisan Hussein da za ku gane inda abin yake. Kana zaune kana da aboki, kawai sai ka ji an kira shi a waya. Sai abokin naka, sai ka ce ina za ka je? Sai ya ce zan je masaka misali. Sai ce me za ka yi a masaka? Ya ce wasu abokaina ne suka gayyace ni. Yana zuwa masakan sai ka ji labarin an kashe shi. Su wasa kashe shi? To abin da ya faru da Husaini kenan. Husaini an nada Yazidu, ya ce shi ba zai mubaya ga Yazidu ba. Sai ga leta fiye da 500 an turo mutanen Kufa, ka taho, munan mutanen babanka ne, ka zo za mu baka mafaka, har ma mu nada ka shugaba. Sai kama hanya ya tafi.
Yana tafiya kuma sai aka kashe shi a Kufa. Su aka kashe shi? To ya zaka zargi wanda yake Madina? Baka zargi waɗanda suke Kufa ba a Karbala, kuma ƙasar ta suwaye? Ta Shi'a ce. An kashe ɗan uwan shi Muslim. A'a, mu hujjan mu da aka kashe Husaini an ɗauko kansa an aiko wa Yazidu. To me hujjanka? An aiko wa Yazidu, kansa na Madina, gangan jikinsa na Karbala. Amma me hujjanka cewa akwai hannun Yazidu a kisa? Mun yadda Yazidu yana da matsala. Dan ka je karanta Ibn Hajar yayi jawabi akan waye Yazidu. But amma duk abin da zaka yi, kakka yi shi da zargi kawai, ka kawo evidence. Amma dai ko da Yazidu yana cikin masu matsala, waɗanda aka yi kisan a garinsu su me suka yi? Su suka matsala tunda a garinsu aka yi wannan kisa. Da haka waɗanda suka zama abin zargi akan kisan Husaini shine Shi'an Kufa, ƴan Shi'an Kufa. Kuma me dan Husaini ya faɗa? Ali bin Husaini Zainul Abidin ya tabbatar da wayanda suka kashe mahaifinsa ƴan Shi'an babansa ne. To me kuma zaka zo ka gaya mana? Suwa suka ƙirƙiri ƙungiyar Tawwabun bayan kisan Husaini? A Tawwabun, ƙungiyar 'yan muntuba, shine sai suka ƙirƙiri ƙungiya cewa sun yi nadaman kisan Husaini, yanzu sun su 'yan muntuba ne. Qul ya ayyuhal ladzina hadu. Yasa na ga ɗan Shi'a na magana game da abin da ya shafi Husaini, ni he ban tausayi. Saboda mafi yawancin su 'yan bumburutu ne. Ba su san ma me ake cewa, ba su san tarihi ba, ba su san me ake cewa Shi'ar ba. Hayaniya ce kawai ta titi. Wani ma ya ta hayaniya, kai waye Husainin ma tukuna, zo ka ba mu tarihi, wallahi ba zai iya ba. Zo ka ba mu tarihin Husaini, me aka yi, me aka yi, me aka yi. An zauna an karanta ma ƙarya. Saboda su ba za su taɓa yadda a ce su suka kashe Husaini ba. Amma tunda dai a garin su aka kashe shi, ku kuke da gari, aka kashe Husaini a garin ku. To me yasa ku zargi dan Madina? Saboda to ko da ma dan Madina na da hannu, to da hannun naku a ciki, me yasa ba ku zargin naku? To duk irin wannan yana daga cikin juya akalar tarihi da suke yi wajen batar da jahilai. Yana duk da dan Shi'a yake yazo ya ce yana hayaniya, ce a tukunna wawan littafi mai karanta tukunna, me ka sani game da Shi'a? Wa ma adraka ma Shi'a? Da haka idan kuka lura ko a garin nan da muka zo mu muka fatattake su. Amma da sun yi nufin kama garin karan nan da kuka sani. Sun fara yin ƙarfi saboda sun fara bin 'yan ɗariƙa suna juyar da su. Daga cikin biye-biyen da suke ne sai suka kama Malam Isiyaku, babban ɗan limam, babban mariga nan ya zo ya bayyana tuban shi, muna nan da ku a nan masallaci ya zo ya bayyana tubansa. Wasu ku za su yi tunawa nan masallacin a wannan kujeran da karatun nan ya zo ya miƙe ya tabbatar wa mutanen masallacin da ya bar Shi'a. Duk ƙasar ɗin da su Zakzaky suka bashi, duk ya tattaro ya kawo min. Wannan ana magana dab da zai rasu ne fa. Kafin ya rasu. Saboda zai zo ya zauna a majalisun mu yana jin karatu. An yi an yaba Shi'a na yaƙi. Sai zo ya ji muna karatu muna kawo tarihin Sayyidina Husaini. Gaba ɗaya abin sai ya kulle mai kai. An yi an yaba Shi'a na yaƙi bari. Wata rana sai ya zo ya same ni, sai ya zo ce, malam ka san ina yin Shi'a? Na ce wallahi na sani, ina da labari. Sai ce amma fa wa'innan karatun naka da kake yi fa ya wayar min da kai akan abubuwa da yawa da aka daɗe ana gaya min. Ya ce to amma malam gaskiya ina shirin zan bashi annan, ya kake gani? Na ce ai ma ƙofa abu da yake. To shine kuga an zo an hada wannan lecture da aka zo aka yi wannan masallacin. Duk kasat ɗin nan na Shi'a da aka bashi da ya tattara ya kawo mu na Zakzaky. Sai da ya zama na duk karatun da muke a majalisun mu to ita zai ɗauka ya je masallacin su ya sake maimaita ta. Sai da ya zama full Ahlus sunna kafin ya rasu. Amma abin da zai baka maki, mutanen garin wai ba su bakin cikin kasancewar shi sunna shi'a ba ko, wai sai da ya zama Ahlus sunna sannan suke bakin ciki. Sai da aka je aka samu baban shi aka ce ya hana shi zuwa majalisin nan. Baban shi ya kira shi ya ce ka daina zuwa majalisin nan, na gaya maka. Malam Yusuf ya zo har gida ya same ni ya ce to ka ji abin da mahaifi na gaya mu. Ya ce in daina zuwa majalisar nan, in ban daina zuwa ba za a samu matsala.
Me shawaran ka? Nace daina zuwa, ka daina zuwa, ku fahimci juna da mahaifinka safin daga nan ka dawo. Duk yana karatun Bulugul Maram, kafin ya je karatun sa ya zo ƙofar gida na biya mishi. Ya ce wannan hadisin ban gane ba, na ƙara min jawabi, mai ƙarin jawabi, ya koma masallacin na Juma'a ya zauna ya karantar da mutane. Ba fada ba hayaniya.